Ana ta keta daji.
Ana keta daji, muna taka tsakuwa, wallahi jini ke fita cikin kafafunmu da yawa.
Subhanallah.
Saboda tsakuwa da ƙayoyi da me, kuma ga ba ruwan sha.
Mutane suna da takalmin su kwana su?
Ina gaya maka, wato sai Allah ya taimake mu da wasu daga cikin matan, wasu daga cikin mata dai an kwashe su, an goya su a mashin. To wallahi haka muka ta tafiya a cikin wannan yanayi, muka ta tafiya, muka ta tafiya a cikin irin wannan yanayi har muka kai wani ƙauyen Gwarawa. Kamar kai, sorry, kamar kai ƙauyen Gwarawan nan muka ɗan samu wani ɗan kududdufi. Ruwa na tafiya kaɗan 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 kaɗan, za ka ga ruwa na tsarowa. Haka muka roƙe su muka kwanta.
Kuka ta tsotsa
Muka dinga tsotsar ruwan nan, wallahi tallahi.
Subhanallah. Amma to su suna da ruwan su da suke tafiya da shi.
Muka dinga tsotsar ruwan. Suna da shi cikin gorukan su, amma duk ba su ba mu ba. Wallahi haka muka tafi da shi.
Akwai rashin imani a wurin.
Haka muka tafi, muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya, har muka zo garin wasu Gwarawa. Muna zuwa garin wasu Gwarawan, ga wata mangwaro nan, sai muka roƙe su Allah bara mu ɗan tsinki mangwaro. Sai suka ce mana to babu damuwa. Shi ne fa muka tsaya muka ɗan tsinki mangwaron nan, kawai sai ga Gwarawan nan sun kawo mana ruwa.
Allah sarki.
Suka kawo mana ruwa, suna kallon mu suna sannun ku.
Sun san me ke faruwa.
Sun san komai. Wallahi na gaya maka, sai muka sha ruwan nan, muka sha mangwaron nan. Na ce muka ce alhamdulillah. Sannan muka ƙara ɗora tafiya, muka ƙara ɗora tafiya, muka ƙara ɗora tafiya.
Ba ku kuɗin guzurin shi ba haka?
Ai wasu ɗanye ne ai mangwaron. Mun dai sha na sha. Mu cikin mu duk ya ƙuƙƙulle, kuma haka muka ƙara tafiya. Muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya har muka kai bakin wani rafi. Muna zuwa bakin rafin sai muka hau kwale-kwale. Muka hau kwale-kwale, bayan mun hau kwale-kwale shine sai aka tsallakar da mu. Ana tsallakar da mu wurin nan kuma sai ga wasu tawaga kuma da wasu wanda aka goya su akan mashin, su ma sun riga sun isa, ga su nan sun zauna a ƙasa. Sai ga su nan da wasu irin mutane, na gaya maka.
Kashi na huɗu fa kenan.
Eh, ana zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, suna ce mana sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa, babu komai, ai kun zo gida ne, alhamdulillah, babu komai, kar ku samu damuwa. Kowa sai ce shi wallahi suna ce mana babu damuwa, sannun ku da zuwa, eh, ai kun zo gida ne, babu damuwa, kawai kwantar da hankalinku, babu abin da zai faru, kun zo gida ne, duk kowa zai koma gida cikin ikon Allah.
Allah sarki.
Eh, haka suke ce mana kaza kaza dai, ku kwantar da hankalin shakar da muka tsallako muka suka zo da mu.
Yanzu
Nan ma bayan mun zauna din a gun yawa, bayan mun zauna a gun nan, to da yake wannan rafin ƙato ne, yana da ruwa sosai, to da muka dinga amfani da suka ba mu lemu ƙarami da babba. A nan na fara ganin Big Cola. Wannan Pop Cola kai.
Ya Pop Cola.
A nan na fara ganin ta. Aka ga an ba mu Pop Cola da kowa dai da wani daga Lacasera, kowa dai da abin da ya samu. Duka dai aka babba mu, sannan muka shasha, muka zo nan muka yi alwala, muka yi sallah, muka yi sallah. Lokacin ma yayi yamma ta yi wuraren 5 da wani abu. Su kuma suna ta koyan harbi a gun.
A'a.
Suna ta koyan harbi a gun. Wannan nan suka koma can su yi da'ira su zauna, su koma can su yi da'ira su zauna. Haka dai muna zaune da su, su koma can su yi da'ira su zauna. Muna dai zaune a gun nan. Har aka yi magariba, muka zo muka yi magariba a wurin, aka yi isha'i, sai suka kaɗa mu cikin wani lungu kuma. Da aka kaɗa mu cikin wani lungu, sai aka kwantar da mu a wurin, sai aka ce mu kwanta nan wurin cikin ƙayoyi, na gaya maka. Wallahi ƙayoyi da kara, haka muka je muka shiga, muka je gora da gora da kara a gun nan, haka muka je muka kwanta a gun nan. Dan akwai wani ciwo da na ji har yanzu, akwai wani wuri da wanda da gora ta soke ni a baya, har yanzu gun na mun ciwo.
Subhanallah.
Haka muka kwanta a wurin.
An sa ɗan dafi haka.
Haka muka ɗan kwanta, haka muka kwanta a gun. Har garin Allah ya waye, da garin Allah ya waye muka je tunda nan gun akwai ruwa. Muka je muka ɗebo ruwa, bayan mun ɗebo ruwa aka zo aka mana, aka kawo shinkafa da manja dai aka mana. Ina irin jarkan nan yellow mai da ake sa manja a cikinta.
Eh, irin 25
So yauwa, so a irin ta aka yanka.
Aka yanka ƙasanta.
Ya biyu aka yanka ta, shine ai kwanon cin abincin ai.
Ok, ko aka yanka ta ta tsaye haka.
Ta tsaye, yauwa, ta faɗi haka.
Eh, sai a raba ta biyu.
Yauwa, to shine ya zama kwanon cin abincin mu a wannan, shine ya zama kwanon cin abincin mu a wannan lokacin. Haka dai abin ya tafi, haka dai abin ya tafi, haka dai abin ya tafi. Dai muna nan, muna nan, muna nan dai muka wuni a wurin. Sai waren yamma, waren la'asar a wannan ranar. Sai suka zo da su da tawagansu gaba ɗaya. Aka zo dai.
Ba duk lokacin ba ku labarin wani kira da gwamnati ko gwamnati ta yi magana haka da sauransu
Eh, to ai ma ba a ma kai inda za a je ba ma, bare a zauna ma a yi magana ba. So a nan wurin ne wani abu ya faru. Bayan mun tashi, akwai mutum ɗaya da ya gudu.
Oh, ana kan tafiya ko ana ko zaune?
A wurin babu da shi muka kwana. Dan ni ya ƙiƙasa mun cewa mu gudu, sai na ga cewa to ai ni fa ranka ne jikina. Idan muka gudu yanzu ba mu kai ba, yauwa, yauwa.
za a iya kai ga
To shi da yake ya riga san komai da komai, mai ma'ana irin ya san daji ne, ina ganin kamar ya san daji ne. Na gaya maka wallahi tallahi ya ce in bi shi, gaskiya ban bi shi ba.
Bayan ma ya ma wasu mutum biyu tai to sai wajen wuraren la'asar. Wuraren la'asar kawai sai aka zo ana gani, ai sai wani ke cewa a cikin mu babu mutum ɗaya.
Ah, wa ya gane? A cikin ku ne aka falasa ko kuwa su ne suka gane?
Su ne suka gane cewa a cikin mu babu mutum ɗaya.
A ƙidaye kuke kenan.
Sai ga lokacin mu 65 suka ce babu mutum ɗaya. Nan fa to babu wanda ya san kowa. Bare ma wani ya gane wani ya gudu. Amma kai in kana magana da mutum zaka iya gane cewa ai akwai wani. So nan fa na gaya maka aka zo aka dinga dukan mu. Suka ɗauko bindigogi suka ɗaura mana jan kyalle za su kashe mu. Su bugi ya ina yake, muka ce wallahi mu ba mutu ba ma san shi ba tukuna.
Ba kuma san yadda aka yi ba.
Wallahi in kaga duka da cin mutuncin da suka mana a lokacin nan, suka ce mana wallahi za su yanka mu. Mu su zama wani iskancin. Waye ya gudu da waye da waye suka gudu, ka gane?
Eh.
Wallahi nan dai ƙarshe suka gane cewa ba mu san cewa ya gudu ba, kuma ba mu san cewa ba su sani ba, muka nuna musu ba mu san cewa zai Eh, zai gudu ba.
Zai gudu ba.
So hakan ne kawai dai Allah ya sa dai Allah dai ya ƙwace mu. Allah ya ƙwace mu. Bayan Allah ya ƙwace mu, shi ne fa muka sha ba su kashe mu ba, dan a wannan daren sun ne suka kashe mutum uku su sa bidiyon.
A'a, wai a nuna abin nan.
A nuna wa duniya cewa ga sun ne su kashe mu, sai su sa wannan bidiyon suna wa duniya cewa to gashi nan ma ga abin da ya faru. To sai Allah ya taimake mu, a wannan rana ba su kashe kowa ba, amma sai cikin dare muna nan cikin dare wuraren irin 8 nan da wani abu kawai suka ƙara kaɗan mu. Muka dinga tafiya kuma muka dinga tafiya, wallahi mun fa awa sai gab da asuba.
Duk dai tafiyar dare ne gabaki ɗaya.
Gab da asuba muka je suka aje mu a wuri. Suka aje mu a wani cikin kurmi. Wato kurmin nan na da lahi wala sai ƙarfe 7 na safe sai kaga duhu. Saboda duhun dajin.
Subhanallah.
Suka je suka kai mu wannan saƙon suka aje mu. Suka aje mu kuma ba shi da nisa da tazarar shi da rafi bai wuce taki 5 ba.
Ok, shi ma yana kusa da ruwa.
Eh, shi ma bai wuce taki 5 ba tazarar shi da rafi, amma lokacin rafin babu ruwa sosai.
Ok.
Eh, amma dai muna iya haƙa masa ruwa.
Da yake ba damuna ba ne, rani.
Eh, to nan aka kama suka ce mana to a nan za mu zauna har mu tafi gida. To shine fa nan muna kwance a cikin turɓayan ƙasa dai. Muna kwance dai a cikin ƙasa. Haka muna nan muna nan dai, yau gobe, yau gobe, yau gobe, shi ne muka ɗan fara fahimtar junanmu. Haka dai za mu kwanta cikin ƙasa, gari ya waye mu je nan bakin nan suka kama da garin tuwo. In gari ya waye za a tuƙa tuwon nan. In an tuƙa tuwon nan shi kenan za a ci shi sai kuma da daddare.
Eh, wani irin miya to?
To miya dai ruwa ce ake kaɗa ta, ko ruwa ne za a sa sai a ɗan kaɗa kuka, ko kuma wani lokacin talge za a yi shine miya.
A'a. Talgen garin dai shi.
Talgen gari, wani lokacin talgen ma za wani lokacin ma talgen za mu sha. Talgen ma za mu sha.
Subhanallah.
Talgen za mu sha. Haka muka zo muka fara wannan rayuwar. Muna tausayawa matan mu, duk muna tausayawa, duka muna tausayawa kanmu. Talgen nan muke sha.
Mutane da ba su saba da wahala ba zuwa kawo.
To wallahi babban abun baƙin ciki ba, cikin ƙasa ƙasa zaka kwanta fa. Ka tashi ka kai burburin
Wani kan tabarma a gidan shi bai taɓa kwanciya ba.
Ina baka labari, duk ƙasa haka za mu kwanta. Babban bala'i shine muna nan ba mu wuce kwana 6 ba aka zo aka yi ruwa.
Ruwan sama.
Tsakar dare na ga maka haka aka zo aka yi wallahi tallahi ruwa ya sauko, tashin ruwan nan macizai abu Suka fita fitowa, abubuwa Kunamu da me da me, ramuka.
Ruwan sama Ah, suka ta fitowa. Ramuka. Subhanallahi.
Kawai abin da suka gama shine fa idan muka ga maciji, in dai ba irin ɗan ƙaramin nan ba ne, to kan mu kashe shi.
Ha?
In ɗan ƙaramin nan ne to mu kashe shi, da mun gan shi sai mu kashe shi saboda shi cizo yake, amma su manyan nan mun gansu kawai mu ƙyale su.
Me yasa?
Eh, wai abin da suka gama kan har na dawo ban san me yasa ba.
Amma bai ba wanda ya cutar da.
A'a.
Okay.
Ai mun baki ba wanda ya ce maka iya ga iya macijin da magani.
Amma ba a ina fa wai macijin bai cutar da kowa ba ne.
A bai ha lafiya kalau muka dawo, Allah ya tsare mu. To ai kowanne ma yana daga cikin abin da mutum zai gode ma Allah a rayuwar shi. To a ranar fa daga maka tashi hankali, muna tsaye, ruwa aka dinga ruwa, aka dinga lafka ruwa, ga iska haka ruwan nan aka kwanta Kuma haka aka gama ruwan nan muka sassari ganye, haka muka shimfiɗa shi muka kwanta kan ganyen a cikin turɓaya, kuma haka muka tashi da yawa muka tashi, kowa ya tashi, wasu su fashe da kuka.
Ba daman kwanciya, saboda ruwa ne kwance.
Na ce to duka ne mu gode ma Allah, yana cikin jaraba mu. Wallahi gashi ba maganan ma wanka balle kai wanki.
Subhanallah.
Haka muka kasance a wannan lokacin, muka zo haka dai ana nan dai haka dai za a zo gari ya waye a kawo garin nan, garin yadda ka san dusa, ba abin da aka tattare shi.
Da yake Datsa ne ba komai.
Datsa ne, haka za a kawo shi, Kuma haka za a yi tuwon nan, haka za a tuka tuwon nan, a kawo wata kuɓe, wata kuɓe ma idan an kawo ta za ga har tsutsa ne to a jikinta. Haka za mu tsaya da matan nan da ni akwai wani ana ce da shi ima.
Ko kuke girka kan kuma kenan?
Eh, mata suke dafa mana, mu musu wanke wanke, mu ɗebo musu ruwa.
Ka san robobin da ce maka an fafare su duka a ciki muke sun fafa irin wannan robobin kamar guda biyar ne ko? So haka muke sa wannan abinci.
Haka ake taruwa haka.
Haka muke, haka muke taruwa mu yi gurfin mu zo mu ci abincin nan. Haka kullum za su kawo mana wannan garin. Sai aka suna kawo kullum, sai su kawo buhu su aje. Muka ce to mu da za mu je gida, muke sa mu je gida, mun ga an kawo buhun gari an aje, da mun ga an kawo, da mun ga garin nan zai kare, in muka ga an kawo kawai sai ka ji To.
Sai gaban ku ya faɗi. Abinci ake kawo kuma gaba na faɗuwa Ana fassara shi da tsawon lokacin za su
Eh to. Gari ne fa, sai ga an kawo wata kubewa, wallahi kubewa nan za ga cikin ta tsutsa, wani lokacin a kawo ta kuka ga cikin ta tsutsa. Haka za mu shanya ta mu yare ta, haka za mu yi abin nan.
Subhanallah.
Wallahi tallahi.
Sai su magi dai da sauransu.
Eh, wani lokacin suna dan ba da magi.
Gishiri.
Na gishiri babu gishiri. Ban taɓa ganin gishiri ba a dajin nan, da gishiri da kayan miya ban maka da ban taɓa ganin su ba.
Sai dai magi.
Dai magi da manja.
Subhanallah.
Ba na gani. Haka za mu zo mu yi abin. To lokacin ma ba magin ma ba manjan, haka za mu yi talgen kawai, haka za mu yi talgen mu ci.
Abin da ya samu kawai dole da shi za a
To da azumi fa haka zaka ga fa, ai ka san mun zo lokacin ana saura kwana 3 To da azumi fa haka za mu ci abincin nan, talgen nan kuma shi za mu sha.
Ana gab da shiga Shine buɗe baki.
Shine buɗe baki, shine sauran ɗinka, wannan talgen zaka sha. Sannan kuma suna ɗan kawo
Amma azumin duk da haka ba ku ce to ya faɗa kan ku wata kuma.
Ni gaskiya ko azumi ɗaya ban sha ba.
A haka ɗin?
Ne haka, ba azumi ɗaya ban sha ba, haka ne azumi na. Ko azumi kwa ɗaya ban sha ba, wallahi Allah ya sani ban sha ko azumi kwa ɗaya ba. Haka a cikin wannan yanayin na rantse maka da Allah, haka muka dinga yin azumi. Amma wani lokacin za su je su samu mana mangwaro, wani lokacin su zo su raba mana biyu, uku uku, ɗaya ɗaya, huɗu huɗu.
Irin na shan ruwa kenan.
Eh, mangwaro, eh, suna yake a gun dajin akwai mangwaro, za su je su dan samu mana shi su ma su sha.
Ba sa tura ku sai Tunda guda ɗaya ne gudu sai aka bar sakin jiki da ku.
A, ina ai ina. Yawwa, suke zuwa su je su ɗebo wannan mangwaron. In suka ɗebo mangwaron nan sai su kawo mana. In sun kawo za su raba mana uku uku huɗu. To kuma sai suka zo suka fara yin wani irin kunun shinkafa.
Oh, kuma.
Eh, to shi ɗin aka kawo shi, za a kawo shi jarka ɗaya ne. In an kawo jarka ɗaya, kowa na da irin ƴar roban nan ta ruwa, ta pop cola ɗin nan. To kowa sai a zuba, eh, to to kowa sai a zuba mai a ciki ya sha.
kowa ɗan aka ba ku a can kowa sai Ok, kowa sai rizabin nashi saboda maganar ruwa haka da sauransu.
Wani lokacin kuma za su kawo ƙosai. In an kawo ƙosai, kowa zai samu ɗan ƙosan ɗan bici haka.
A'a.
Zai samu ƙwaya ɗaya.
Ƙwaya guda.
Eh, wani lokacin kuma ka samu ɗaya da rabi, wani lokacin kuma ka samu rabi.
Ok, ba Ba ku ake ba ku yi ƙosan ba, kawai ana zuwa da shi ne.
Zuwa da ake da shi daga can gidan malamin da suke zuwa da shi. Haka ake wannan abun kusan kullum haka har azumin nan ya ƙare.
Subhanallah.
Kusan kullum haka. To amma wai abin da ya mun daɗi shine lokacin duk mun tawakkali ga Allah, mun riga mun haƙura. Muna ganin cewa ai to ga mun dai mun riga mun shigo, kullum a ce mana yau gobe, saboda mu da mu kawai kowa tafi gida, kullum a ce maka yau gobe, an jima za ku tafi, manyan ku ba su yi magana ba, kaza ne kaza ne.
To shi sun fara gaya muku cewa ana tattaunawa kenan.
Ana tattaunawa da gwamnati, ana kaza ana kaza, mai addu'a a zo a mana hoto.
Kuma ba sa ba ku damar in sa suna jin rediyo ku dan saurara ku ji
A'a, wani lokacin abin da yake faruwa, ai suna yawan ji, ai sun fi kowa jin labarai. Wani lokacin idan sun kunna rediyo suna jin labarai a cikin masu gadi mu, sai mu dan yi na ko bishiru, sai mu dan matsa kaɗan.
Kuna ji.
Sai mu dan dinga jin me ke faruwa.
Ok, ta nan kuke dan satin jin me yake faruwa, duniya take ci, ana maganan ku.
Yawwa, eh, muna jin muna jin ana yawan yin magana, yawwa, Ana yawan maganar mu a rediyo. Muna ji ana yawan yin maganar mu a rediyo, ana cewa ai kaza kwaɗan mu kaza, muna jin ana maganar ƴan uwan mu sun yi zanga zanga, a ce kaza, duk muna jin wannan
Maganar su wannan da ake ta magana su abin nan Dr. Ahmad wanda suke zuwa maganar sasanta da su.
Su wannan ai daga baya ne ai. Daga baya ne ai, daga baya ne. Wato wannan abun ban da wasu maganar shi anan, amma akwai cin amana sosai da sosai, ba daga shi Dr. Ahmad ba, daga shi wanda ake Yawwa, akwai cin amana sosai da sosai, tun da Allah da kaɗai sani kawai abin da ya bayyana a gare mu mun gani, to mun gani dai, ba mu mace kawai illa Allah ya kiyaye.
Shi ma.
Shi sa wannan shi lokacin
Amma kuma sakamako ne ai gashi nan kun ga sakamakon yanzu.
To a lokacin ina ga maka haka muka dinga zama dai, kullum muna sa rai yau gobe, yau gobe, muna zaune muna zaune, sai ka ji maciji ya faɗo maka dim.
A'a. Daga bishiya.
Eh, to in ya faɗo da sai mu ruga da gudu, ko kwaɗo ya faɗo sai mu ruga da gudu. To sai suka ce mana idan maciji ya idan abu na faɗowa akan bishiya muna guduwa, so watar maciji in ya cije mu Babu ruwansu.
Ba ruwansu.
In mun ji abu ya faɗo kawai mu shiru, ko ma meye zai zo ya wuce.
Subhanallahi.
Zai zo ya wuce, ko ma meye zai zo ya wuce. To haka nan dai muka ta yi, haka nan dai muna nan muna nan muna nan dai, in dare yayi kaga jirgi na ta yawo a kanmu.
Jirgin sama.
Jirage suna ta yawo a kanmu.
Irin jet na abin da
Drone ɗin nan ba, eh, suna ta yawo a kanmu. Kwana jirgi yake yawo a kanmu.
Amma da ke wurin akwai sunkuru ne.
Eh, to ai ka san da yake kuma yanzu ga maka kaga da yake wai za a yi abinci, kuma in yamma yayi duk wani abin da ka sani Cewa zai reflecting, zai nuna haske, ko da dutse ne sai an kau da shi.
Ke dan kar a gane kuna.
Hatta leda magin nan sai an kona ta, an haƙa rami an sata, saboda wai in jirgi gani zai harbi abin. Ba a kunna haske. Kuma ka duba irin duhun nan da ake ciki, duk irin duhun da ake ciki, kuma wani ikon Allah, mun ga ɗan ƙaramin maciji nan za mu gan shi kuma za mu kashe.
A duhu.
A cikin duhun haka Allah
To riƙe shi da jikin shi na ɗan sheƙi haka.
Eh, yana dalili haka da yawa za mu ta ganin shi, amma manyan haka za mu gansu ko sun wuce.
Ke su ba sa komai.
Eh, ba abin da suke mana, ba abin da maciji ya taɓa mana. Haka zai zo jikinka ya kwanta jikinka ko kuma to no. Ai ba mu mazorin ba, ai akwai inda za mu je muna.
Ai ni ne sai dai a ɗauki gawa ta kuma ai mutuwa zan yi.
Zaka saba ai.
To ai ko gawan maciji kai kita nan ba zan iya wucewa ba.
To ni to so nawa ma, to a can gaba ma zan ga maka cewa akwai inda ma na tashi ma, akwai muna gab da ana gab da za su koma ɗin, akwai lokacin ma da na tashi da asuba na ji sai na ji abu ya ne mana, ina duba na ga ƙatuwar kasa ce.
Maciji ya faɗo a
Sai na kira wani Abdulmalik cikin yan Boko Haram ɗin, ya zo sai aka warware ta, sai aka cire ta, sai aka yi ta.
Wai tana ta fara haɗiyan ka?
To nawa, a'a, ta nan daɗe maka jiki.
Oke, ta naɗe.
Eh, to ai kana bacci kawai sai ka ji tukus, in ka ɗan ji tukus ko da kawai ga za ga maciji ne abu.
Amma saba kawai an zama.
To ai rayuwar ta riga ta saba.
Subhanallahi.
Ai maciji ba bai ko mu je mu saro ice, sai mun saro ice mun ɗauko kanmu mun zo mun ajiye, sai mu ga buƙatar maciji ya fito. A kuma irin masu cizon kai sun fito suna ta cizon. Da sun da cizo zaka yana fito yana tona pa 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 pa. Kunama an ka ganta kunama fa, in ka ga girman kunama da ke gunnan sai kai mamaki.
Subhanallahi.
In ka ga irin ba su taɓa cutar da kowa ba, ba su taɓa cutar da mu ba haka.
Ba su taɓa cutar da kowa. Duk da duhun ba a san inda ake takawa.
Da duhun da komai ba a sanin mun da muke takawa duka, har ga maka haka muka dinga jinyar jikinmu.
Ba shimfiɗa ba komai.
Haka muka dinga jinyar jikinmu a cikin ƙasan nan da ka gani, cikin kwatannin nan aka zo ruwa sauka, haka za a yi ruwan nan mu kwanta, sai dai mu sassago ganye mu kwanta cikin kwatannin nan, ba tabarma, babu hu, ba komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Haka za a yi ruwan nan. Akwai suna da wasu 'yan bukkoki, wata rana muka je cikin bukkan ma har gwara makana tsaye cikin ruwan, saboda bukkan ma ta ita tsamo ruwan take da yawa mata ta zo kashi.
Ita tana ta ruwan wuri ɗaya.
Ta ruwa yayi ma ta dinga zo maka shi.
Eh, gwanda wancan ma yayi fi ne.
Wato kuma wani ikon Allah kuma su suna samu cikin bukkokin nan, billahi zalawa bukkokin nan bai kai bukkan nan ba ta wuce girman kicin ɗina ba, amma mu 18 muke kwana ciki, 17, 18.
Subhanallah.
Wani kan wani, wani kan wani, ko dole kwanta a ciki, wani kan wani, wani kan wani. Kuma an aka yi ruwa, ruwan nan na cikin ku. Har ya kasance mun zo ma da mana ta shiga tsindim. To shine fa wata rana aka ba mu buhu.
Aka ba
Buhu ina irin buhun siminti nan da ake haɗa shi, ina a haɗa shi, a haɗa shi nan Irin shi wanda zaka an haɗa buhun simintin nan.
buhun siminti ɗin nan.
To shine fa aka haɗa shi, sai ga mun zo mun shimfiɗa shi ƙasa haka.
Wato kuma ɗan samu Bacin wayan wata da wata
Kaga buhun nan haka ne ko? Eh, shi ne wai masa masauki wannan buhun da ka gani haka. To shine ana ruwa kaga yana ƙasa ko, sai mu lallaba kanmu haka. Muna ruwan na dukan buhun.
Ruwan yana da yake shi leda ne.
Eh, leda ne da dukan buhun.
Zai ratsa ba,
Sai in ya gama kuma sai mu abun nan. Wani lokacin ma haka ma a wajen ba ana ruwan mu haka zan mu samu lallaba cikin mu haka to doka mu kwana ciki. Wallahi wallahi.
Amma shi wancan da gudun ya sha ba a ji labarin shi ba.
A lokacin sun ta ce mana ai sun kashe shi, sun harbe shi, sun kaza, sai daga baya da muka dawo sai muke samu labarin ai ya sha.
Okay, an yi kada wani ma ya
Yawwa, suka ce mana ai saboda ai sun tsorata mai, ai sun gan shi sun findike shi, sun sare mai kai. To a baya da muka gane cewa ƙarya ne, sai su ce mana ai sun sare mai kai, sun fille mai kai, wani su ce kuma sun harbe shi, wani kuma su yi maganganu daban-daban.
Maganganu
So akwai wasu abubuwan da suka ga mana mabambanta, ka gane ko baka ba? Kuma kuma wani abu zaka ji kullun kwana wa'azi, wuni wa'azi, kafirai, mushrikai, kullun aikin kenan, mu tsaya mu yi addini, kullun aikin kenan, za mu kashe ku, za mu yanka ku.
Nan za a gane cewa babu gaskiya
Kullum fa magana kenan, za mu kashe ku, za mu yanka ku, ga ba abinci, kucin tashin hankali, kana juyawa bindiga ne kusa da kai, kai can maciji ne, kai nan kaga kuna mu kana kwance ba ka kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya raba mu da wannan bala'i.
Yaran ma su ne abin tausayi, har malnutrition ma ya fara kama wannan yaran. Malnutrition ma ya fara saboda babu wani abincin da za su ci.
Ok, da yake Akwai ƙananan
Akwai ƙananan yara, akwai Zainab, akwai Islam, akwai Fatima, akwai ai lokacin Zainab ɗin ba ta wuce shekara 2 ba ma, a gun ma ta iya magana lokacin.
Za su shekara nawa? Kamar Jarirai ma?
Ita Islam ɗin ma a gun ta iya magana. Ita Islam ne, Rabi'atu a gun ta iya magana, ita ma Zainab a gun ta iya magana. Amma akwai yatta ita wannan ɗin, akwai yatta wadda Fatima wadda ita ta ɗan kai kamar shekara 7 ko 8, akwai Imran, akwai Ibrahim. 'Ya'yan wannan tsohon gwamnan jihar Kano kenan, na mulkin soja, Major General Idris Garba. Ai ƙasa hadda ɗan shi, babban ɗan shi da aka kama da iyalan da matar shi da matar shi da 'ya'yan gaba ɗaya. Aka masa lokacin. To a nan yaran lokaci na tashi ka kalle su sai kai kuka. Gashi wani lokacin duk rashin imanin mutum da ka tsaka kallo wannan yaran tukunna.
Amma su ba abin da ya dame su, su mutanen.
Su mai da su, akwai wani tsoho da ake da shi, Baba Kaura.
Shi ma na ɗaya daga cikin manyan manyan su. Shine wani lokacin zaka bi iya zuwa wurin yaran sai ka ya ɗauko musu ɗan bobo ɗin nan, yar madara na sace ko ɗan wani abu zaka ga ya kawo musu. To inda ma dan Allah din dan taimako kenan, duk zuwan da zai bi iya zuwa hannu rabbana, ko wurin mu ne ma zai zo, yawa, eh, ko wurin mu ne ma zai zo bi iya zuwa babu wani abu, sai ya ɗauko ɗan biredi ko wani abu haka.
Eh, at least zai ɗan samu ɗan canjin
wani abu. Dan samu dan canjin wani abu ci shi, yawa, wani dan, yawa, wani dan nutrition haka. Wallahi haka muka dinga rayuwar nan, kullum haka muke ciki cikin fargaba, yau za a kashe ka, gobe za ka rayu, yau za a kashe, gobe za ka rayu.
Kai.
Yau za mu kashe ku, za mu kashe ka anjima, za mu harbe ku, ku tsaya ku yi addini kullum wa'azi.
Ma ai sai ta ma rikice.
Na?
Ai kwakwalwar ma ai sai ta rikice kullum.
To ba shi nan bai zama dawo da ka rikice ba, mun zo kullum sai ka duk bayan watanni sai ka je to asibiti ba.
Subhanallah.
Duk bayan wata ɗaya biyu sai ka je asibiti, in ka zo maganin ya ƙare.
Sai ga wani ya ce wai an dan zo an zo an mishi iwa ƙofar gida, wai ya samu trauma. To ina kai ina da za mu.
To ni dai yanzu na tabbatar maka dai duk bayan wata 2 wata 3 na dan sai na je asibiti, sai na shi magani. Kuma ina rayuwa mai wahala saboda yanzu in na dan bar maganin sati 2 sati 3 in gwada cewa zan iya rayuwa ba maganin, kuma sai abu ya dawo min yanzu. Eh, ga dementia kuma yanzu mantuwa. Yanzu duk abu sai dai in dinga cewa to a dinga tuna min. Ko da kifin wani, ko dinga Kifin wani reminding.
Ko ka dinga yawo da kayan rubutawa.
In dai ina da wani abu sai dai in kifin reminding. To haka kawai duk waɗanda suke zama da ni sun riga sun haƙura, sun gane cewa dai akwai matsala, kuma ina tabbatar maka suna mun uzuri saboda duk wanda ya sani yanzu ai kai ka sani yanzu.
Amma kuna communicating da su abokan bayan kun abin nan, kuna communicating da su abokan zaman ku, kuna ji Halin da kowa ke ciki.
Muna da group. Muna da ban mun dawo muna group, ai duka labarin zai kai nan, tunda ai mun zo da muka dawo ma ai mun buɗe group, muna group, muna meeting.
Kowa na
Kuma ana tausayawa kowa, na tausayawa kowa. Wasu daga cikin mu masu ƙarfi sukan ji kan wanda ba su da ƙarfi. Haka ne muke tafiya. Kuma wani abin da zan baka labari shine, abin da ya mun daɗi shine duka muna tausaya ma kanmu, mun zama ƴan uwa gaba ɗaya. Wanda kaga wanda ma ba ka iya zuwa ƙofar gidan shi ba, za ka zai kira ka ku zauna ku ta magana, ku ta fira da shi, saboda ana tuna irin zaman da aka yi a wannan zama ne, ba na yau ba, ba na gobe ba, na jiya ba, kuma zama ne kullum muna cikin kunci na rayuwa. Kunci na rayuwa shine na farko abincin da zaka ci a wulakance, wanda in kana da dabba ma a gidanka baka bata wannan abincin ba.
Sai a ci shine kai zaka ci.
Shine abincin da zaka ci.
Inda ba za ka iya sa dabba ta kwana ba, kai ne kake
Nan zaka kwana. Haka za a yi ruwan nan, muna cikin shi, a yi ruwan nan mu tashi. Kuma ka duba wani abu ɗaya, wani lokaci ka ji yaran nan suna ta kuka cikin dare, ka rasa me ke damun su, yunwa da wani abu.
Ga sauro, ga wani.
Ai sauro ba magana, sauro ɗari ɗari zaka ji shi wannan zagon ka. Ni ai ban san akwai sauro ma to a daji ba sai a wani lokacin. Wato sauro ɗari ɗari zaka je na zuwan shi. Muka tashi ba za ka ga mu yadda ka san muna da kanzuwa fa.
Shi ne irin baƙaƙen saura ne masu
Wuni muke kartan jikin fa. Jikina duk ya kai, ban taɓa tsammanin fa zan tashi.
Masu
Wato akwai abin da in na faɗa, wato mutane da yawa za su yi mamakin shi, shine a iya rayuwa wallahi tallahi ana faɗin Allah, ana cewa Allah, mutane ba su san Allah ba. Wallahi wallahi mu tsoron Allah, kar mutum ya yarda ya je gaban Allah babu kyau. Wato tun daga ma inda aka tsara jirgin nan, inda muka tafiya zuwa inda aka aje mu, aka ce maka ma iya wanda zaka sha kenan a duniya, ko a maka wannan to wannan to wannan to a lahira, wallahi tallahi ta Azaba ne, saboda kafata ta kumbura, ɗauka nake kafar nan sai an yanke ta.
Wallahi azaba ne.
Na fi wata 3 kafar nan tana zubar ruwa.
Subhanallah.
Ba ni kaɗai ba, wasu ma za kafafuwan suna zubar ruwa, kafafun mutum aka kumburi.
Subhanallah.
So amma da yake Allah Allah ne, yau gashi mutum ya dawo yana rayuwar shi hankali kwance, kana rayuwar ka ba wani abu. Wato haka muka ta tafiya har aka zo wani ya fara fita, Alwan Hassan ya fara fita, ya fara fita, sai muka fara jin ƙanshin duka zama fita.
Ok, da aka fara fitar da mutum guda ɗaya.
Muka fara to muka fara muna cewa cewa yawa ma muna sa ran cewa muna hanya za mu fita.
Eh, ko fara fitar da an fara
Ya fita da shi da wani yaro Hamisu. To shi ma Hamisun Allah mai rasuwa kamar wata 6 da suka wuce, ya yi hatsarin mota, amma shi tunda muka dawo ba mu haɗu da shi ba.
Allah ya ba can.
Ba mu haɗu da shi ba, ba mu yi wa da shi ba. So Allah ya anshi rayuwarsa, ya yi hatsarin mota, Allah ya anshi rayuwarsa. So bayan nan abu da ga so na muka cewa a irin zaman da muka yi, wato akwai me ake cewa da Hausa, mai ce maka akwai darasi, darasin da in aka ce mutum ya sabo ba sai ci yi shi ba, kuma aka ce mutum ya yafiya zai kasance mai yafiya, saboda irin martaba da daraja mun da Allah yi a matsayin mu na ɗan adam. Duk da muna cikin jarabawa ne, a cikin jarabawa kuma Allah ya kare mu akan wasu abubuwa da yawa.
Sosai kuwa.
Saboda irin fitintunan nan na macizai, irin na kunamu, irin na cinnaku, wasu ƙwari.
Kunamu, cinnaku da
Ka gani?
Ga sun dai kala
Kala kalan wani ƙwaro daji, abu ka jinga jin koke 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 maka rasa ma kukan me. Wani kukan ma in ka ji shi in a duniya baka taɓa jin wani kukan ba. Zaka ji kukan wani abu ne ko zaka ji ka ji wannan kukan, ka ji kuka, ka ji wannan, ka ji wannan. To ko daga irin ma ruwan da muka dinga sha kafin damuna ta sauka ta yi zurfi ɗin nan ta nisa, haka fa zaka ga lokacin ma fa ruwan ya kwaso da gwalan kashi da gwalan
magunguna sun ka baku wasu abu.
Eh to, muna dan samun lokacin muna dan samun paracetamol, irin da Flagyl, irin allurar chloroquine, irin me zan ce masa, akwai irin dai local drugs haka dai Suna zo da shi haka.
paracetamol. Su suke zo muku da shi.
Kuma suna akwai wanda aka dan harbe su nan, suna dan zuwa suna dan musu dressing.
Okay, sa musu dressing.
Suna dan musu dressing.
Amma su wani masu dressing dama su ainihin nurse ne koko dai kawai dai koya?
Kawai auxiliaries ne dai, suna ƙoƙari, suna stitching, suna stitching kuma suna yin dressing. To da yake a cikin mu akwai doctor, daga baya sun gano shi.
A'a, duk da ya taɓa ɓoyewa ɗin.
Eh, amma daga baya sun gano shi. Eh, doctor wannan Professor Mustapha, daga baya sun gano shi cewa shi likita ne.
Bayan
sun ga yauwa wannan a tafiyan da ta nisa sosai suka nuna mashi wannan abun. So haka dai abun ya ta tafiya, abun ta tafiya a cikin rayuwarsa har zuwa dai da
aka fara ciccire wa'insu.
Aka fara cire wasu. Muka zo ranar babbar sallah, an yanka, mun yanka saniya, muna ƙoƙarin gasa ta. Idan mun suka kawo saniya aka yanka ta, ana raba ta uku. Ana raba ta uku. Uku nan da ake raba ta, su suna ɗaukan kashi ɗaya.
Bangaren
su yawa, mu kuma mu ɗauka kashi biyu.
Ok, kuma sai ku raba ɓangaren mata da
Yau aka dafa shi, aka ga tafasa shi dai kawai sai a raba shi kawai, kowa dan samu dan samu dan To ne zaka samu mai, ai ba mai.
mai. Tafashe ba wai ta gasu sosai ba ta. A wai irin wai ta dahu sosai din.
Yau wai dahu sosai din da gulgulgu, tunda suna dan ba da magi, zaka dan ji shi, dan ji daɗi daɗi. Sai ka ji kamar kana gida.
Sarki.
Haka nan wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan. To a ran babban sallah ne muna zaune mun gama gasa naman nan. Kawai sai muka ji an soma kiran mutane.
A'a.
An ce waye wane, waye wane, waye wane, waye wannan. Aka ce a saka ce to ku Allah ya muku.
Za zo aka ba da kuɗin su kenan.
Aka ce masa, aka ce mana za su fi gida. Akwai Sadiq Ango Abdullahi, akwai Abubakar Zubair, akwai Abu Zar.
A naman sa ya muku auki kenan dai.
Eh, akwai na ai daga akwai Abu Zar Muhammad Abzar, akwai Ɗayyabu wani former DG Katfama, akwai Bose di Anthony Olurotimi, matan wannan iya Bas Marshal ɗin, akwai Dr. Hassan Suli, DG UBF na FCT, akwai kuma waye su bakwai da
lokacin. Duk manya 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 dai masu.
Eh, akwai Aliyu, wannan to Alhaji Aliyu da shi. Mutum bakwai kenan suka fita a wannan ranar. To bayan sun fita ranar nan, dukkan mu sai muka ji babu daɗi, amma dai mun ji daɗi saboda an saba an rage, amma mun ji sun irin sun fitan nan.
Abu dai biyu ya zo ya same ku a lokaci guda, ga murnan sun fita, ga bakin cin kun rabu da su.
A bakin cikin rabu da su saboda abubuwa.
Sannan kuma ga kuma sa muku hope kuma.
Yawwa, to wannan din ya ƙara mana hope din cewa za mu fita. To haka dai ana nan muna zaune dai a cikin wannan yanayi har aka zo akwai matan Ɗayyabu ɗin. Wake ko da ke matan Ɗayyabun ta fita kafin shi ɗin ya fita. Ta fita kafin shi ɗin ya fita saboda ita lokacin a tana da ciki kuma ba ta iya haihuwa, sai dai a mata aiki.
Ok, Allah sarki.
Na manta ita ta fita kafin shi fita. Eh, to a lokacin da sun ta kawo likitocin su tsaga mata ciki su zo su duba, har ma aka yi ta gidan ɗaya daga cikin kwamandojin, suka game cewa tunda tana da ciki a kai ta can ta zauna. To ta kuma can take cin abinci mai daɗi har ana gobe za ta tafi ta taliya da kaza.
A'a.
Ta kawo mijinta.
Ita lafiya lau.
Wallahi to ai can ta je kuma shi abin da ya faru ne shi kwamandan ma, shi wannan din ba ƙauren da yake maka magana, kusan ma ɗan garin su matan ne. Suna dan mai fahimtar juna.
ana fahimtar juna
To shine suka zauna a gun da har aka je har aka dan samu wasu abubuwa ne na me ake cewa na fahimtar juna da ya wannan.
Suka dan samu.
Eh, daga baya ta fita. Bayan ta fita ne sai muka sare su ma din wannan suka fita. To bayan sun fita ne kuma sai aka zo kuma a hankali a hankali har aka zo maganar swapping. Aka zo aka ce mana ai
Ok, na maganar mutanen su da suke abin nan prison Abuja.
Yawwa, aka zo aka ce mana za a zo akwai yaran su da ake buƙata.
Shahara,
Shahara, shahara, shahara, shahara, shahara, ɗaukaka ce.
shahara, ɗaukaka, Shahara lokaci ne na ɗaukaka mai zuwa wa